Mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu a matsayinmu na 'yan Arewa, ina jan hankalinmu don Allah, don girman Allah, mu tsaya mu dukufa da addu'a akan yadda aka sa yankin nan namu gaba, musamman tsohuwar daular Usmaniya. Akwai wani abu da Laraba ke kira gazawul fikiri, a yaƙe ku da ilimi, ba da makami ba, ba da kwari da baka ba, a'a, a yaƙe ku a ilimance. To yau a ilimance ake yaƙanmu. Yanzu in ba ku manta ba, kamar bara a wani ƙauye da ake kira Tudun Biri, aka zo aka auka ma mutanen garin nan a matsayinsu na musulmi, aka yi ta harbin su da makamai, aka jefa masu bama-bamai. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka mutu. Sai aka ce wai kuskure ne. Yau ga irin abun ya faru jiya a wajen Silame a jihar Sokoto, wai shi ma an ce kuskure ne. Kuma irin wannan ya taɓa faruwa a wani ƙauye da ake kira Kidanda, shi ma an ce wai kuskure ne. Irin wannan ya taɓa faruwa a jihar Yobe, shi ma an ce kuskure ne. Wai bayan mai girma gwamna ya fito, gwamnan Sokoto kenan, ya ce kuskure ne. A jiyan fa da abun ya faru, sai ga shi kuma Chief of Army Staff, shi kuma da ya tashi magana sai ce a'a, wai mutanen nan eriyar suna cakuduwa da 'yan ta'adda, wai su mayyaze kansu tsakaninsu da 'yan ta'adda. To ni talaka, ni ne zan ware 'yan ta'adda daban kuma in ware wa'inda ba 'yan ta'adda daban ba, ko aikin gwamnati ne? Daga cikin aikin gwamnati fa, ta tsarewa mutane addininsu, ta tsarewa mutane mutuncinsu, ta tsarewa mutane hankalinsu, ta tsarewa mutane nasabarsu, ta tsarewa mutane nasabarsu. Ai mutunci, ban ambaci dukiya ba ko? To ta tsare masu dukiyarsu. Abubuwa ne guda biyar. Aikin hukuma ne ce wannan. Yau an wayi gari mu 'yan Arewa ana yaƙanmu, amma hankalinmu ya kasa dawowa jikinmu. Ba mu da aiki sai ruɗu, sai shirme. Yanzu kamar yadda ɗazu na faɗi, ni a nan na zauna a nan Katsina shekara 7, na san alkhairin da ke fitowa ta hanyar Jibiya daga Maraɗi zuwa nan ko daga Nijar zuwa nan, ta hanyar Kwangwalan abin da ke shigowa zuwa nan na alkhairi, hanyar Kamba abin da ke shigowa. To yau na tabbata wasu ku jiya sun gani a midiya cewa ga Nijar nan za ta yi katanga tsakaninmu da su, wadda katangar ba ta kasa kilomita 1000 da wani abu ba, wanda za ta katange tsakaninmu da su, wai don kada 'yan ta'adda su shiga. Kun ga duk alkhairin da yake shigowa tsakaninmu da su na 'yan uwanmu musulmi, an zo an raba tsakaninmu da su. Amma babban abin da zai baka takaici, mu har yanzu kwakwalwarmu, ni ban san irin kwakwalwar Bahaushe dan Arewa ba. Tun zamanin Sardauna yana raye ya ce shi matsalar ɗan Arewa, kana mai yaƙi ne, shi kuma yana yaƙakka. Ɗabi'a mu kenan, ba mu da aiki sai cin mutuncin junanmu, sai taɓiye kafar junanmu, sai zagin shugabanni. Ka ji yaro ɗan ƙanƙani wanda bai taka kara ya karya ba ya fito ya kama sunan mai alfarma Sarkin Musulmi yana zagin shi, ko ya kama sunan mai martaba Sarkin Katsina yana aibanta shi, yana zagin shi, ko wani babban mutum a Arewa. Ba mu da aiki sai wannan. Yaushe za mu farka mu gane wannan kuskure? Yaushe za mu farka da irin wa'innan miyagun ɗabi'un namu? Yaushe za mu gane halin da muke ciki? Sai wani ya ce mana, to malam, tun da Sardauna ya ce shi matsalar ɗan Arewa kana mai yaƙi ne shi yana yaƙakka, ya za a yi da shi? Na ce in ka za so ka taimaki ɗan Arewa, abu biyu za ka yi: kana mai yaƙi, shi ma kana yaƙar shi. In ya taso zai hana ka aikin da kake yi, ka zabga mai mari guda uku ya faɗi can, kai ka ci gaba da aikin alkhairin da kake so ka yi. Wallahi billahi, in ba haka ake mana ba, ba ran da za mu gyara, ba ran da za mu gyara. To Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم Wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, wannan yanki namu na arewacin Najeriya Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, wannan jiha mai albarka, jihar Katsina, Allah ka zaunar da wannan jiha lafiya tare da mutanen cikinta. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Allah, shugabannin da ka danka amanar shugabancin mu a hannunsu, Allah ka ba su ikon yin gaskiya da tsare amana da cika alkawari. Ya Allah, muna roƙonka kai mana taimako, kai mana jagora. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Alhaji Ahmadi Kurfi da Allah ya anshi ransa, Allah muna roƙo, muna bara, muna tawali'u, muna kaskantar da kai zuwa gare ka. Ya Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa. Allahumma gafirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Allahumma ghasilhu bil ma'i was salji wal barad waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.